Wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Belin Abdul, ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ibrahim Abdallah Rufa'i Jigawa shi ne sunan jarumin namu. Mahaifinsa na kiransa da suna Mu'azzam saboda sunan mahaifin Anty Mami gare shi. Anty Mami tana kiransa babanta, Hajiya Babba tana kiransa Ibrahim saboda ta baƙanta zuciyar Anty Mami, don sunan mahaifi ba wasa ba. A wajen aiki suna kiransa J saboda taƙaitawa. J kyakkyawan namiji ne dogo, wankan tarwaɗa ne, yana da cikar zati irin ta zaratan maza. A ɓangaren kyau kam masha Allah, komai na jikinsa ya dace da halittarsa. Ko kaɗan baya son raini kuma mutum ne ma'abocin tsare gida. Ba za ka taɓa ganinsa cikin dariya ba. Murmushi ma sai ya ga dama yake yin sa. Wannan ya sa mutane suke ganin ya dace da aikinsa na ɗan sanda. Idan tsautsayi ya sa ka faɗa tarkon J, ka gama shiga uku. Zai yi amfani da basirarsa ya cafko ka. Wannan ya sa ya samu ɗaukaka fiye da sauran 'yan uwansa a wajen aiki. J baya shaye-shaye, baya neman mata, ba za ka taɓa ganinsa a wajen wani ashararanci. Mutum ne kamilalle ma'abocin bin dokokin Ubangiji, yana da ilimin addini da na zamani, alhamdulillah. Ya daɗe yana bibiyar Oga David kusan wata 3, wannan lokacin ma tun daga ƙasar Japan ya biyo sahunsa. Ya samu damar kama shi ne kuma ta dalilin tatsar bayanai ga wani yaron Oga David da suka kama. Khalil yana son shiga aiki mai haɗarin gaske, Allah ne kawai ke kuɓutar da shi. Yana samun taimako daga abokansa Tahir, Yusuf, Joseph, sai dai shi ogansu ne a wajen aiki. Tuntuni ake ta fama da shi ya yi aure amma ya ƙi, sai ya ce akwai lokaci, ko ya laɓe a kan aiki ya masa yawa. Ba kuma 'yan matan ya rasa ba, a'a, ba shi da ra'ayin auren ne kawai. Don ya Khalil akwai farin jini, Turawa da baƙar fata ko'ina 'yan mata binsa suke da nuna masa tsantsar soyayya. Amma ko kaɗan baya ba su fuska, ya fi son auren yarinya ɗanya, sai dai ban san dalilinsa ba ni kam. To ko ma dai meye, Baffa dai yana ɗaga masa ƙafa ne kafin ya masa sambaɗe-baɗe. Yanzu yana da shekaru 32, yana cikin ta 33 da haihuwa, ga kuma ƙanne cike a. Ubangiji ya karɓi addu'ar Aisha, Hajiya Babba ta amince su zo Kano. Ubangiji ya karɓi addu'ar Aisha, Hajiya Babba ta amince su zo Kano su wuni, don da direba ma aka haɗa su, ya kai su. Ba ƙaramin gargaɗi Aisha ta sha ba, haka suka tafi ita da Gwaggo Bintu da Yakubu direba. Kasancewar tafiyar asuba suka yi ƙarfe 11:24 AM a cikin birnin Kano ta musu. A mota ma Gwaggo Bintu na ta kwaɓar Aisha. Ita Aisha ma dariya suke ba ta wallahi. Ko kaɗan ma bata damu da fargabarsu ba. Damuwarta ta fi karkata ne da ɗokin son ganin mamanta da Umma, sai kuma yayinta tunda ta san ƙannenta duk ba sa cikin garin Kano yanzu. Motar na tsayawa ko jiran Yakubu ya gama fakin ba ta yi ba ta fice da gudunta tana ƙwala kiran mama. Tana ƙwala kiran sunan Umma da mama. Umma ce kawai a tsakar gida tana tace ƙullun awara da suka son ci yau. Mama kuma tana bayi. Aisha ta daka tsalle ta ɗane Umma tana faɗin, "Wayyo Umma na, na yi kewar ku wallahi." Tuni Umma ta saki abin tata ta rungume Aisha ita ma. Su duka kukan farin ciki suke yi. Mama jin kara ɗin Aisha ya sa ta fitowa da hanzari. Aisha ta saki Umma ta je ta maƙalƙale mama. A daidai nan Gwaggo Bintu ta shigo. Ganin yadda Aisha ta ɗane mama ya saka Gwaggo Bintu taɓe baki. Da ƙyar Aisha ta iya sakin mama. Su sai ma yanzu suka lura da Gwaggo Bintu da ke ta wani 'yan yatsune-yatsune. Sun saba da halin da shi yasa suka watsar da lamarin da suka mata tarbar mutunci su. Duk da Aisha tana fuskantar wahalhalu a gidan Alhaji Abdallah, hakan bai hana jikinta murjewa ba. Ta ƙara girma da ƙiba, ga hasken fatarta ya ƙaru sosai, don Aisha fara ce tas dama. Yanayin canjin abinci da rashin yawo a rana sai ya ƙara hasken nata. Aisha doguwa ce gaskiya, duk da dai ba irin shantaleliyar nan ba. Idan za ta tsaya kusa da su ya Khalil dogaye sosai ma ba za a ga tsawonta ba. Fara ce tas kuma kyakkyawa, tana masifar kama da mama. Aisha ba ta da ƙiba, amma ƙila zuwa nan gaba idan hankalinta ya kwanta ta ƙara girma, za ta ɗan ƙara ƙiba fiye da yanzu.
A ɓangaren kyawun fuska kan ba a magana, komai ya ji masha Allah. Tana da manyan idanuwa da dogon hanci ga zara-zaran gashin ido masu ɗaukar hankali. Idan baka sani ba sai ka rantse ta ƙara ne kuma nata ne. Idan Aisha ta ƙara girma zuwa nan gaba dole ne a kira ta sarauniyar mata gaskiya. Mama ta ji daɗin ganin yadda Aisha ta yi kyau, wannan ya saka hankalinta ƙara kwanciya da zaman Aisha gidan Alhaji Abdallah. Ta san yanzu hankalin ɗiyar tata a kwance yake tun da gashi har za a kai ta makaranta ƙasar waje ita da yaran gidan. Na ce, ke dai mama a bar kaza cikin gashinta kawai. Su Gwaggo Bintu sun dai tsara ku ne. Sai wani dama-dama Gwaggo Bintu take yi da Aisha saboda gudun kar ta faɗi wani abu. Su mama ba su kawo komai a ransu ba. Gara ma Fadila da Hafsat su kam sai suka ga kamar Aisha na cikin damuwa. Amma gaba ɗaya Gwaggo Bintu ta hana Aisha sakewa bare ma ta faɗa. Da ƙyar Gwaggo Bintu ta yarda Aisha ta shiga maƙwabta ta gaida su. Duk inda ta je sai sha'awar kyawun da ta ƙara ake yi. Ita dai ba ta cewa komai sai dai dariya. Dama can asali Aisha ba mai yawan surutu ba ce ba. Idan ka ga ta fiye magana a kan abu to fa ta kai maƙurar cutuwa da shi ne. Bayan sallar azahar suka ajiye uwar tsaraba da Hajiya Babba ta yi musu suka yi sallama. Aisha na kuka suka taho. Ji ta yi kamar kada ta dawo Abuja ma. Amma tana son ta ci gaba da ganin ya Khalil ko da daga nesa ne. Tun da ta fara ganin sa yake bala'in burge ta. Aisha meye sirrin ne? Tarar yaran gidan duk sun tafi Islamiyyar Tahfiz. Su ma su Aisha suna yi sanda mahaifinsu na da rai. Amma yanzu rashin gata duk ya ruguza wa rayuwarta wannan tanadin. Aisha bata ji daɗin rashin ganin su Sadiya ba. Ta yi kewarsu sosai amma ya za ta yi? Tunda suka kamo hanyar Abuja ta kifa kanta da gwiwa. A hankali take ta rera kuka mai ban tausayi da tsuma zuciya. 5 p.m. suka iso Abuja. Abin da ya ba mu Aisha mamaki bai wuce ganin sun nufi wata unguwar daban ba saɓanin Maitama. Abin da Aisha bata sani ba shine bayan tafiyar su Kano Hajiya Babba ta sanar da 'yan gidan cewar Aisha ba za ta dawo ba. Wai ƙanin mahaifinta ya ce makaranta zai saka ta. Lamarin ya sosa zuciyar Anty Mami, ta kuma ji haushin Gwaggo Bintu sosai tunda bata sanar da ita ma Aisha za ta je gida ba. Dama tana da ƙudurin saka Aisha a makaranta, jira take hankalin ya Khalil ya kwanta ta saka shi ya nemo ma Aisha school mai kyau. To ga kuma abin da ya faru. Tun da Aisha ta gansa a gidan Hajiya Kaltum, jikinta ya sanyi. Lallai ta san yau ta faru ta ƙare. Kuka dai ta sha shi a wannan daren ta yi mai isarta, ta haƙuri ma ranta. A hanzarce ya fito daga ɓangaren su kansa a ƙasa yana ƙoƙarin ɗaura agogonsa. Sanye yake cikin uniform ɗin aiki, kayan sun masa matuƙar kyau da fito da kwarjini da cikar haibarsa. Duk bin ƙwaƙƙwafinka baka isa bambance turaren da ya Khalil ke amfani da shi ba. A kowane lokaci da sabon ƙamshin turaren da zaka ji shi, hakan yana cikin dabarun aikinsa. A'a babana, saurin me kake yi haka ne? Wallahi anty, IG ne min kiran gaggawa. Shi ne fa nake hanzarin fita, security na jira na a waje. Amma duk saurinka ya kamata ka karya ko da kaɗan ne. Yanzu haka ma baka sha maganinka ba. Wannan ciwon da kake rainawa idan baya samun kulawar magani sai ya girmama. Hular hannunsa ya matse a hammata tare da haɗe hannayensa biyu alamar roƙon ta bar sa ya tafi. Please mami. Ai dama ba hana ka tafiyar zan yi ba agogo sarkin aiki. Bara na haɗa maka ka tafi da shi ofis ɗin. Ka tabbatar kuma ka ci shi. Kai anty mami sai ka ci wani ɗan nursery school. Dariya anty ta yi ba tare da ta ba shi amsa ba ta fara haɗa masa breakfast a cikin lunch box. Shi kuma ya nufi gaida sauran masu gidan. Momi ma ta fita aiki, su anty Zuwaira kuma ba su tashi ba. Da Hamida kawai ya gaisa, ita ma tana shirin fita aiki ne. Ummi ma ta fita aiki. Bai daɗe ba a ɓangaren Amma ya shiga wajen Baffa. Yana zaune a falonsa yana jin labarai a rediyo ya Khalil ya shigo. Cikin girmamawa suka gaisa. Baffa ya ce har za a fita ne Mu'azzam? I wallahi Baffa. Ya yi maganar yana kallon agogon hannunsa, to Allah ya tsare mana ku. Na ga ma wannan karan ka daɗe a ƙasar. I wallahi ina da ayyuka a cikin gida Naija sosai ne. Amma duk da haka zan je Indonesia next week, daga nan na biya ta France. Zan daɗe sosai a Nigeria wannan karan. To masha Allah, ka ga kenan a ɗan lokacin nan sai ka yi aure tunda za ka daɗe. Shafa kai ya Khalil ya fargaba duk ta cika masa zuciya bai iya cewa komai ba. Ok, idan tsoron matan kake ji sai na duba maka. Dama an ce police akwai tsoron mata. Ya hannun naka?
Hannu da sauƙi Baffa. Ya amsa maganar ƙarshe don gusar da ta farko. Dariya Baffa ya yi, tashi ka je kada ka makara, za mu yi maganar a tsanake. Kafin ma Baffa ya rufe bakinsa har ya Khalil ya miƙe kamar wanda yake zaune a cikin wuta. Baffa ma dai abin ya bashi dariya amma sai ya murmusa yana bin Khalil ɗin da kallo har ya fice. Yauwa anti, bara na wuce, a saka yarinyar nan ta gyara min ɗakina, ya yi datti sosai. Musamman ma bathroom ɗina. Wai Aisha kake nufi? Ni ban ma san sunanta ba Anti Mami, amma farar dai i Aisha ce. Ba ta nan, ta koma Kano wajen iyayenta. Sai dai Bishira ta gyara ko kuma cikin su Amal. To, amma yaushe ta koma? Yana tafiya. Jiya jiya ta koma makaranta ne wai. Ya je daidai fita falon ya ce shikenan, su Amal su gyara min idan ba su da school, sai na dawo. Motoci ne guda uku a ƙofar gidan, yana fitowa sauran security suka shiga sara masa. Hannu kawai ya ɗaga musu yana gyara zaman hularsa a kansa. Ba ƙaramar kamala da kwarjini hular ta ƙara masa ba. Aka buɗe masa motar tsakiya, da sauri ya shiga ya zauna. A guje suka bar unguwar, jiniyarsu duk ta karaɗe kunnuwan jama'a. A ofis ɗin IG ya ƙame tare da yi masa salute. IG ya karɓa ma Khalil shi ma tare da nuna kujerar gabansa yana faɗin, "Je bismillah." Zama ya Khalil ya yi, IG ya miƙa masa hannu suka kuma yin musabaha. Ya hannu? Alhamdulillah sir. Yauwa je, ko ka tatsi bayanai daga David kuwa? Dan na san yana da iyayen gida. Yes sir, ni ma na yi nazari akan hakan. Amma ban binciki komai a gare shi ba dama sai yau. Kamar yadda yaransa ya faɗa, akwai manyan ƙusoshin gwamnati da 'yan kasuwa da ke tare da David. Amma ya tabbatar min bai san kowa ba a cikinsu. Dan aikin sirri suke yi da David kuma baya barin su yaransa su san komai akan hakan. Sai dai na ɗan samu wasu solution amma kamar yana da rauni. Ok, na me kenan? Me yasa kuma baka yarda da ingancinsa ba? Saboda ban tabbatar ba. Dama akan wani Alhaji ne. Dan ana gobe za mu kama David, na je club ɗin da shi David yake zuwa in har yana Niger. Da yake a mashin na je wajen, lokacin da nake ƙoƙarin shiga ciki, shi kuma motar Alhajin na fita, na kuma ga fuskarsa. Abin da ya sa na zargi Alhajin na cikinsu, na yi hira da wata yarinya a cikin club ɗin, ta tabbatar min da cewa club ɗin na David ne. Duk kuma wanda na gani a wajen yana da alaƙa da shi. A nawa kuma tunanin babu yadda za a yi mutum mai daraja kamar Alhajin da na gani in har ba shi da alaƙa da David ya ce zai zo wajen. Tunda yana da kuɗin da zai sa a kai masa mata har gida ko hotel. Babu kuma alama da ta nuna ya sha wani abu a lokacin. Balle mu ce shaye-shaye ya kai sa wajen. Jinjina kai IG ya cikin gamsuwa da bayanan ya Khalil ya ce, "Yes, kana da tunani mai kyau Je. So ya kamata a saka ma Alhajin nan idanu, na san ka za ka gano in ma yana tare da shi. Dan na yarda da kai 100%. Ka san aikinka. Thank you sir." Ya Khalil ya faɗa cikin nuna alamun jin daɗi da yabon ogan nasa. Jinjina kai IG ya tare da miƙa ma ya Khalil wani file. Ga wannan file ɗin, case ɗin yaron nan ne Mansur Lawan, wanda aka kama da cocaine a airport ɗin Niger. So ina ga za su ba mu shi nan da 2 weeks ƙila. Sai ka yi ƙoƙarin bincike a kansa shi ma, amma za ka samu haɗin gwiwar hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar nan. Ya miƙo masa guntun fefa, ga lambar shugaban hukumar nan, ka yi ƙoƙari ku haɗu ko kuma ka wakilta wanda ka yarda da shi, don na san aiki ya maka yawa. Ok sir, zan yi ƙoƙari insha Allah. Allah ya taimaka Ibrahim Abdallah Jigawa. I am proud of you a kowane lokaci, ina yabawa da aikinka don ka cancanta. Musabaha suka yi sannan ya Khalil ya fita zuwa. Aisha ta kira wannan tafiya da ta zo a cikin ƙaddarar maraicinta. Sanadin maraici ne ya sa ta zuwa Abuja, har Hajiya Babba ta ganta. A wannan ranar da ana kuka hawaye su ƙare da na Aisha sun ƙare tas. Ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Amma abu mafi cin zuciya da ruhi shine rashin ko in kula da Gwaggo Bintu ta nuna a gare ta. A ganinta ko babu komai ta samu sassauci ga Gwaggo Bintu, ko da kuwa na lallashi ne. Amma sam ba haka ba ne ba ga Gwaggo Bintun. Har lokacin da suka rako su airport Gwaggo ba ta ce da Aisha ko yi haƙuri ba. Wannan ne ya ƙara rura wutar baƙin ciki da tsananin kishin kai ga Aisha. Wannan ne ya ƙara rura wutar baƙin ciki da tsananin kishin kai ga Aisha. Ta ƙudiri aniyar in har ya kasance da gaske karatun aka tura ta, to fa za ta tsaida hankalinta waje ɗaya ta yi shi ko don ta karɓa ma kanta ‘yanci a lokacin da hakan zai zama Nadamar su Gwaggo Bintun. Tafiya ce da ta kasance har su kimanin bakwai. Akwai Hajiya Kaltume, sai wata matashiyar budurwa da ba za ta wuce shekara 28 ba, mai suna Kubra. Sai kuma 'yan mata huɗu waɗanda dukkansu za su kai shekaru 18, 19, 20. Aisha ce kawai mai shekaru 14. Tun a airport tafiyar tasu ta rabu. Hajiya Kaltuma ta ɗauki 'yan mata uku, ita cikon ta huɗu. Mu kuma matashiyar budurwar nan ce ta ɗauke mu, ni da budurwa ɗaya mai amsa suna Besi. Su ma sauran 'yan matan naku duk yare ne. Gefe Hajiya Kaltuma ta ja Anty Kubra suna magana. Aƙalla sun kai 18 minutes suna magana. Sai da aka fara kiran masu tafiya da sauri suka yi sallama ta ce mata, da sauri suka yi sallama ta ce mu taso, jirginmu zai tashi. Wasu hawaye ne masu zafi suke zarya a kumatun Aisha. Wai yau ne za ta bar ƙasarta a kan zaluncin waɗansu mutane? Tun da take ba ta taɓa zuwa kudancin Naija ba ma bare ta bar ƙasar. Ko a arewacin ma ba ko'ina ta sani ba. Tafiya take yi tamkar wadda ƙwai ya fashe ma a cikin ciki. Ji take wata ƙaunar ƙasarta na ratsa ta. Tana son ƙasarta amma za a fidda ta ta ƙarfin tsiya a kai ta bauta wata ƙasa da bata san kowa ba. Anya kuwa hukumomin ƙasarta suna aikinsu da kyau? Shi kenan yadda talaka ba shi da ‘'yanci cikin ƙasarmu, haka ma ba zai taɓa samun ‘'yanci ba a wata ƙasar? Talauci abu ne mai ciwo. Ta sanadin talauci ake hajijiya da al'ummar ƙasarta Najeriya. Shin sai yaushe ne talaka zai sami ‘'yanci ne a Afirka ma baki ɗaya? Ranƙwashin da ya sauka a tsakiyar kan Aisha ne ya farkar da ita daga nannauyan tunanin da ta tafi. Ke, dalla ki dawo cikin hankalinki. Wallahi kika yi abin da ya kawo mana matsala, sai mun ƙarar da dukkan danginku. Ki ji min wawuyar yarinya 'yar ƙarama da ke sai tsaurin ido. Aisha na share hawaye ta ce, ki yi haƙuri anty, ba zan sake ba. Ki ma sake ki ga abin da zai biyo baya mana. An kira sunayen su Aisha bayan kammala dukkan wani bincike da aune-aune suka samu shiga jirgi. Addu'o'i Aisha ta yi ta yi a zuciyarta, ashe duk yadda muke hasashe da tunanin jirgi a sararin samaniya ya wuce gaban haka. Lallai dukkan wani bawa mai imani ya shiga jirgi dole ne ya tsarkake sunan Allah da ƙara yalwatar imani a cikin ruhinsa. Yau in ba hikimar Allah ba, ya ma za a yi duk girman jirgi ya tashi sama har ya yi gudu ba tare da ya faɗo cikin ƙasa ba? Lallai akwai ni'imomin Ubangiji ga bayinsa a kan jirgi. Haka dai ta yi ta tunaninta har aka kammala kiran sunan masu tafiyar. A lokacin da jirgi zai tashi Aisha ta rintse idanu ƙam tare da rirriƙe hannun Besi da ke kusa da ita, duk da kuwa tana ɗaure da belt ne. Ko da aka zo tambayar su me za su ci a cikin jirgin, Aisha kasa magana ta yi saboda ba ta jin Turanci. Kowa dai ya san lalacewar makarantunmu na Arewa. In har kana so yaronka ya ji Turanci to fa sai dai ka saka shi private school. Amma gaskiyar magana government school namu suna da ƙarancin kula da ilimin 'ya'yan talakawa. Shi ya sa kullum muke a ƙasa. Da taimakon Besi aka kawo ma Aisha abinci. Kaɗan ta tsakura don bai mata wani daɗi ba ma. Tafiyar awowi 8 ta kai su wata ƙasa da Aisha ba ta san sunanta ba. Sun yi hutun awowi 2 sannan suka samu canjin jirgi. A yanzun ma tafiyar awanni 11 ta kai su wata ƙasar. A nan kam sun isa da daddare, don haka suka nemi masauki. Aisha na mamakin kyawun ƙasashen a zuciyarta. Komai nasu a cikin tsari da tsafta yake tafiya, ba kamar ƙasashenmu na Afirka ba, wanda son mulki da na dukiya ya gama kashe su. Mu kuma talakawa zuciyarmu ta gama mutuwa saboda jiran a ba mu. Da wannan damar 'yan siyasar ƙasarmu suke yin amfani suna hajijiya da mu. Ba a hotel suka sauka ba, Kubra ce ta kira wani yaro har airport ya ɗauke su. Tun daga yanayin guy ɗin Aisha ta sha jinin jikinta, ko kaɗan ba shi da kyakkyawar alaƙar da zai amsa sunan mutumin kirki. Tun da ya kafa ma Aisha ido ya kasa ɗaukewa, tun abin na ba ma Aisha mamaki har ya fara ba ta haushi, ta shiga neman tsarin Allah daga sharrinsa. Kyakkyawan gida suka je wanda Aisha ta lura dukkan gidajen sassan masu kyau ne kamar sa. To dama Turai ai ba a cika bambance talaka da mai arziki ba, saboda su sun tsare martabar ƙasashensu. Komai a gidan a tsare yake, babu tarkacen hauka ko kaɗan. Sai dai akwai abin da bai burge Aisha ba a gidan. Su ne manyan hotunan 'yan mata na Turawa tsirara. Aisha ta kau da kanta tana jan tsaki a zuciyarta. Bayan sun yi wanka aka kawo musu wani kalar abinci. Ko kaɗan Aisha da Besi sun kasa cin sa. Gwara ma Besi ta daure ta ɗan tsakura. Amma Aisha lemo ta yi ta banka ma cikinta, don ba za ta iya cin Wannan jagwalgwalon ba. Amma Kubura hankalinta kwance take ci. Wannan ya tabbatar ma su Aisha ita ba baƙuwar cin irin abincin ba ce ba. Suna gamawa su Aisha suka koma ɗakin da aka ba su ita da Besi. Aisha ta yi addu'o'inta na barci ta kwanta cike da kewar ƙasarta da iyayenta. Besi na shirin rage musu hasken ɗakin aka shigo burum. Mai gidan ne ya shigo yayin da Kubura ta biyo shi a baya da sauri tana masa magana cikin harshen France. Daga shi sai gajeren wando, ga shi a tsaye babu wata ƙibar arziki ko ƙirar cikakkun maza. Da ka gansa cocaine ta gama zabge shi. Tunanin Aisha ya tsaya lokacin da Kubra ke faɗin "Please mana my man." Sauran maganganun su Aisha ba sa ji don ita ma Besi ba ta jin French ɗin. Daga Turanci sai yarenta sai kuma Hausa ɗaiɗai. To Aishar ma dai daga Hausa babu daɗi babu ƙari. A Turancin dai takan tsinci ƙananun kalmomi. Da ƙyar Kubra ta saka shi ya fita sannan ta ce masu Aisha su saka ma ɗakin key. Aisha ta kalli Besi ido tab da hawaye, "Anty, me suke nufi?" Shiru Besi ta yi don ba ta fahimci maganar Aisha ba. Shiru Besi ta yi don ba ta fahimci maganar Aisha ba. Sai da Aisha ta ɗan jagwalgwala Turancinta shi ma a wajen su Ummu Nur take ɗan tsinta. Sai da Aisha ta ɗan jagula Turancinta shi ma a wajen su Ummu Nur take ɗan tsinta. Sannan Besi ta gane, in dai mutum na jin Turanci ko a yaya aka jagula masa, zai ɗan fahimta. Cikin gurɓatacciyar Hausa Besi ta ce, "Surely ba ki gane ba? Ai tun da muka sauka a airport yake faɗa ma Anty Kubra, wai mu kaya nashi ne. Dan kin masa, yana son young irin ki. Shi ne ta ce masa a'a ba nashi ba. To daga nan suka koma magana da French, ni kuma ba na jin language ɗin French." Shiru Aisha dai tana haɗa maganganun Besi a mizani, amma ko kaɗan ta kasa musu fashin baƙi saboda ƙarancin shekarunta da kuma ko kaɗan tunaninta bai taɓa karkata ga hakan ba. Duk da kasancewarta yarinya mai basira da kyakkyawan tunani. Haka suka yi barci ba don Aisha tana jin daɗin barci ba, sai juye-juye take yi da tunani kala-kala. Amma ba haka ba ne ba ga Besi. Hankalinta kwance take barcinta, ta yi wani rashe-rashe a gadon. Da gani ka san ba ta saba samun irinsa ba ko kwatankwacinsa. Tashi Aisha ta yi ta shige toilet ɗin da ke cikin ɗakin ta ɗauro alwala. Ta zo ta cire hijabi a handbag ɗinta. Ta saka ɗankwalinta ta yi kabbarar sallah ba tare da ta san ina ne gabas ba. A cewarta ko'ina ai Allah yana nan kuma yana kallon bayinsa. Dama ɗazun a haka ta yi sallolin da ake binta. Sai da dare ya yi nisa Aisha ta samu barci a wajen da ta yi sallah. Zuwa sannan kam ta samu sauƙin damuwarta. Tun da safe suka koma airport, a yanzu kam tasi suka hau ya kai su. Don wanda ya ɗauko su jiya yana jin haushin an hana shi hutawa, shi ya sa ba su samu rakiya ba a gare shi. A yanzu kam tafiyar awanni 6 ce ta kai su inda Aisha take addu'ar Allah ya sa sun zo kenan. Don ita kam ta gaji matuƙa da hawan jirgin nan, saboda rashin sabo jikinta sai masifar ciwo yake mata. Ga ciwon kai wanda take kyautata zaton yunwa ce. Don tun da suka baro Naija ba ta sake cin wani muhimmin abu ba, kai tun ma ran da suka je Kano da Gwaggo Bintu. Nigeria. Ko da ya shiga ofis sai ya yi ƙoƙarin bin umarnin Aunty Mami. Lunch box ɗin da ta haɗo shi da ita ya buɗe. Shiryayyen breakfast ne a ciki mai nagarta da ɗanɗano. Ko ba a faɗa ba ya san wannan girkin Aunty Maminsa ne. Yana ƙaunar matar nan don komai nata daban yake da na matan gidan. Su ba su da damuwa sai na aikin gwamnatinsu. Ba su kula da 'ya'yansu ba bare ma mijinsu. Wannan halayyar ta su Momi ya saka shi sha'awar auren ƙaramar yarinya wadda ba ta da zurfi da aƙidar yin aikin gwamnati. Halayen Aunty Mami na ƙara masa ƙaimi wajen sha'awar hakan. Duk da a zagayensa na ƙasashen duniya ya ga mata da yawa da suke aikin gwamnati kuma suna ba ma 'ya'yansu da mazajensu kulawa. To amma masu iya magana kan ce ruwan da ya dake ka shi ne ruwa. Firgigit ya dawo hayyacinsa. Ƙaramin tsaki ya ja tare da danna lomar dankalinsa a baki. Amma idonsa na kan mai maganar. Tahir ya zauna yana dariya. "Je, wai daɗin abinci ne haka?" Sai da ya haɗiye na bakinsa sannan ya ba shi amsa. "Kai ɗin ne ɗan iska ai. Yanzun za ka katse min jin daɗina kuma ma ai aikawa ne a kira min kai a matsayin oganka ba aboki ba." Wata dariya Tahir ya tuntsire da ita ya ce, "To sorry sir, bara mu gama cin abincin sai ka koma serious. Dan yanzun kana komawa a matsayin oga, abincin nan da ƙamshinsa ya cikan hanci.
Dan yanzu kam kana komawa a matsayin oga, abincin nan da ƙamshinsa ya cikan hanci haramiyata. Dama na fito gida ban karya ba. Hararsa ya Khalil ya tare da faɗin, tuzurin banza kawai. Allah ya kamata Ummi ta maka aure ko don iskancin da ka koya. Oh. Oh, nawa tuzurancin ne ya toshe maka idanu kawai, kai baka duba yawan shekarunka ba. Allah ka ƙara wasu shekaru a nan gaba, matarka tsoho za ta aura. Tahir ya magana yana danna lomar dankali a bakinsa. Duka ya Khalil ya kai masa amma sai ya kauce, ya ce, kai mara mutunci, bar min ofis. Tab, Allah ba inda zan je sai tumbina ya cika malam. Ƙwafa ya Khalil ya ɗauki kwaf ɗin tea yana sha da hararar Tahir. Oho, ka yi ta hararata har a busa ƙaho, don Allah. Abinci ne dai babu fashi sai na ci shi tunda ma ba matarka ce ta girka ba, Momi ce. Dariya ya Khalil ya ce, ai ba Momi ba ce ba yaro. To waye? Anty Mami ce. Kai amma fa ta iya girki. Wannan weekend ɗin dole ne na shigo gidan nan gaisuwa. Shege gaisuwar kwaɗayi ba. Dariya kawai Tahir yana faɗin koma. Dariya kawai Tahir yana faɗin koma dai ta miye lada zan samu ai. Bayan ya kammala cin abincin ya gyara wajen, daga nan ya Khalil ya ci serious. Fuska a tamke ya koma yi ma Tahir magana. Shi ma Tahir ɗin ya zama seriously saboda a fagen aiki suke yanzu. Ya Khalil a matsayin oga yake ba aboki ba a halin yanzu. Bayan sun gama tattaunawa suka miƙe domin zuwa inda aka rufe Oga David. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin. Kana ku ci gaba da yi mana sharing zuwa groups ɗinku na WhatsApp, Facebook, Imo chat da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode da kallon tashar Dausayi TV Channel.